Burina shi ne a yau idan aka zo ba da sakamako, labarina ya zamo na ɗaya, in samu maɗaukakiyar nasara.
Ina fatan labarina ya kasance shi ne na ɗaya.
Ina da burin labarina ya zo matakin farko, wato ya zamo na ɗaya.
A yau Alhamis ne gidan rediyon sashen Hausa na BBC zai bayyana sunan gwarzuwar gasar Hikayata ta marubuta mata ta shekarar 2022. Za a faɗi sunan ne a wani ƙwarya-ƙwaryen bikin bayar da kyaututtuka ga zakarun gasar wanda za a yi a ɗakin taro na Yar'adua Center da ke Abuja. A taron wanda za a fara da ƙarfe 4 na yamma, za kuma a bayyana wadda ta zo ta biyu da wadda ta zo ta uku a gasar. Jaridar Kakaki Hausa ta rawaito cewa gasar Hikaya ta gasa ce ta rubutun gajerun labaran ƙirƙira ta marubuta mata zalla. Gasar ta bana ita ce ta bakwai daga shekarar 2016 lokacin da BBC Hausa suka fara shirya ta a kowace shekara. Matasan uku, Hassana Labaran Ɗan Larabawa, Amina Sule da Maryam Muhammad Sani, su ne marubutan da suka zo mataki na ƙarshe a gasar bana. Maryam da Hassana matan aure ne daga jihar Kano, yayin da Amira malamar makarantar firamare ce daga garin Maraɗi ta jamhuriyar Nijar. Hassana Labaran Ɗan Larabawa ta zo matakin ƙarshe ne da labari mai taken Haihuwar Guzma. Amira kuma ta zo matakin ne da labari mai taken Garar Biki, yayin da Maryam ta kai matakin ne da labari mai suna Al'ummata. Wannan shine karo na biyu da wata wadda ba 'yar Najeriya ba ta kai matakin ƙarshe a gasar, domin a bara an samu Nana Aisha Hamisu Abdullahi, ita ma daga Maraɗi, ta zama cikin zakaru uku na gasar. Kamar dai zakarun gasar na bara, su ma waɗannan dukkaninsu marubuta ne masu yin yawancin rubutunsu a intanet, waɗanda a turanci ake kira da online writers. Sai dai ita Hassana Ɗan Larabawa ta buga wasu daga cikin littattafanta. Mujallar Fim ta samu ganawa da zakarun uku a ofishin BBC da ke Abuja a jiya Laraba, inda kowace ta bayyana farin cikinta akan wannan nasara da ta samu. A hirar kowace ta bayyana cewa ta taɓa shiga gasar a baya, amma sai a wannan karan ne Allah ya bata sa'a. Maryam, wadda 'yar shekaru 27 ce kuma uwar 'ya'ya uku, ta ce, "Alhamdulillah, na ji matuƙar daɗi, ina jin abin tamkar a mafarki, tamkar ba gaske ba, alhamdulillah na ji daɗi sosai da sosai, daɗin da baki ba zai iya farta shi ba." Ita kuwa Amina, wadda 'yar kimanin shekaru 24 ce, cewa ta yi, "A gaskiya ba zan misalta farin cikin da na shiga ba," ta kuma ƙara da cewa sai dai ta yi wani mafarki inda ta ga Hassana Ɗan Larabawa da wata 'yar Kano da kuma ɗaya da wata bata san ko wace ce ba. Da yake a bara ma ta yi irin wannan mafarkin kuma ya kasance gaskiya, to sai ta yi zaton a bana ma ba ta cikin zakarin gasar. Amira ta ce, "Ina nan a zaune ban tashi daga koshin faɗata ba, sai ga kira da nambar Najeriya. Ko kafin na ɗauka sai daga bana ya faɗi, sai aka yi min albishir da cewa ina cikin gwaraza uku. Ni kaina ban san halin da na shiga ba, ana cewa ana sujudu shukur, ni kuwa raka'atu shukur na yi." A ta ɓangaren Hassana Labaran Ɗan Larabawa kuwa cewa ta yi, tun daga lokacin da BBC Hausa suka bayar da sanarwar cewa labarinta yana cikin labarai 20 na farko da za a tsamo guda uku daga cikinsu, ba ta yi sanya da addu'a ba. Haka kuma kullum wayarta a cikin caji take saboda jiran tsammanin samun kira daga BBC Hausa. Hassana Ɗan Larabawa, wadda 'yar kimanin shekaru 29 ce, ta ce, "Kwatsam ranar da za a kira ni sai ya kasance ba ni da caji. Sai kuma na zo na zauna haka ina wasu abubuwan sai bacci ya ɗauke ni. Ko da bacci ya ɗauke ni, to ashe ma BBC sun kira ni, wayata na ringin ban ɗaga ba, ni kuma ina nan ina ta sharar bacci na. Sai can wajen azahar yarinya ta ta dawo daga makaranta sai ta buga gida, sai na je na buɗe mata. Ko da na buɗe mata sai na ce bara na je na duba wayata na gani. Ina dubawa sai ga miss call na baƙuwar namba. Ina gani kawai sai na ji faɗuwar gaba. Na ce to bari na bi wannan kira, ban sani ba ko alkhairi ne. To ina bin kiran kawai sai na ji muryar namiji ya ɗaga ya ce, 'Assalamu alaikum. Sunana Usman Minjibir daga sashen Hausa na BBC.' Wayar ta so faɗuwa daga hannuna saboda sunan da ya ambata cewar daga BBC Hausa yake, sai kawai na tabbatar da cewa ina cikin masu nasara." Gwarazan sun bayyana jigogin da labaran nasu suka kunsa. An gina labarin Al'ummata na Maryam Muhammad Sani ne akan jigon siyasa a ƙauye. A ciki an bayyana irin gwagwarmayar da wata marainiya mai suna Hauwa'u, wadda a ƙauye ake kiranta da Kululuwa, mace ce wadda ta yi karatu har zuwa matakin takardar shaidar malinta ta NCE. Kululuwa tana zuwa kafafen yada labarai irin su rediyo da social media tana kambama 'yan siyasa akan cewa sun yi wa al'ummarta kaza da kaza na ci gaba ko da kuwa ba su yi ba. Wanda hakan ya jawo 'yan siyasar suka riƙa zuwa suna yi wa ƙauyen irin waɗannan ayyukan. A ɓoye take yin hakan da sunan ƙarya wanda ba na kanta ba, wato Majadin Mai Jaki. Amma asirinta ya toni ne bayan da ta yi kuskuren mantawa ta yi ɓadda kama a wani lokaci wanda a ƙarshe ya janyo mata duka a wajen 'yan banga.
Kululuwa ta ci gaba da gwagwarmaya har mutanen yankin suka gaji da yaudarar da 'yan siyasa suke yi musu, inda a ƙarshe ta shiga takarar zaɓen ciyaman na ƙaramar hukumarsu kuma ta samu goyon bayan al'ummarta. Har ma ta ci zaɓen, abokin adawarta ya garzaya kotu domin kai ƙara kan rashin amincewa da sakamakon zaɓen. Ita kuwa Hassana Labaran ɗan Larabawa, jigon labarinta na haihuwar guzuma shine kwaɗayi irin na wasu iyaye mata a wajen aurar da 'ya'yansu. Labarin ya hasko wata uwa wadda take so yarinyar ta ta auri hamshakin attajiri kaɗai, bayan kuma shi uban yarinyar ba haka yake so ba. A ƙarshe aka samu wani mai alamun kuɗi aka yi auren da shi, to amma sai ya zo wa amaryar tasa da buƙatar kuɗi, domin duk kuɗinsa sun ƙare a neman aure da biki. Gashi wai zai shiga wata harkar kasuwanci inda za a samu babbar riba. Ita kuma ta faɗa wa uwarta, mahaifiyar da ta amince, ta ba da dukkan abin da ta mallaka, har ta haɗa da sayar da dukkanin kadararta. Suka ba wa mijin kuɗin. A daidai lokacin, wato wata 3 da yin auren, sai yarinyar ta samu ciki. Mijin ya kai ta asibiti, daga can ta wuce zuwa gida ta sanarwa da uwarta. Ana ta murna an hau hanyar cin gado, sai dai tana komawa gida ta tarar mijin nata ya bar mata takardar saki uku, kuma ya kwashe kayan gidan karkaf ya gudu. A takardar da ya bar mata ya nuna mata cewa shi dama can yaudarar ta yayi, domin dama gidan ba nasa ba ne, na haya ne, kuma komai da komai da aka yi har da waliyansa dukkansu na bogi ne. Shi ma labarin Amira Sule, wato garar biki, ya zo ne da jigon yaudara. An gina shi ne akan yadda wasu iyaye mata suka ɗauki garar biki da wani babban muhimmanci. Suna yin ta bakin rai bakin fama saboda gudun gori, wasu ma har bashi suke cewa domin su yi gara. Amira ta zayyano yadda tauraruwar labarin, wato Fati, da uwarta suka dage akan sai sun yi gara ta kece raini idan bikin yarinyar ya zo. Ana nan aka kawo Fati da Hauwa diyar kawunta kuɗin aure. Shi kuwa uban Fati, wanda ladani ne, ya ce ba zai yi wata gara ba. Fati ta haɗu da Sani wanda ya yaudare ta akan ta riƙa tura masa hotunan tsiraicinta, shi kuma yana ba ta kuɗi. Fati ko ta amince. Ana kwana 3 bikinta sai ya yi mata barazanar ko dai ta je ta same shi su yi lalata ko kuma ya saki hotunan nan da take tura masa. Har ƙoƙari ta yi mota ta banke ta ta mutu don kaucewa kunyar duniya, amma a banza. Tilas ta je ta kwana da shi ba a sani ba. A daren aka balle ɗakin yayarta aka sace kayan garar da uwarta ta tara. Sani kuma ya saki hotuna, maganar aure dai ta watse, kuma an ji kunyar da aka guda, an faɗa tsaka mai wuya tare da yin dana sani. To a cikin waɗannan labarai guda uku ne za a ji wanne ne gwarzo. BBC Hausa dai takan bayar da tukuicin kuɗi ga gwaraza guda uku a kowace shekara. A bana dai ba mu san ko nawa za a ba wa gwarazan ba, amma dai a bara wadda ta zo ta ɗaya a gasar an ba ta kyautar tsabar kuɗi dalar Amurka 2,000 da kuma lambar yabo, an ba wata zo ta biyu dala 1,000 da lambar yabo, sannan an baiwa wacce ta zo ta uku kyautar dala 500 da kuma lambar yabo. BBC Hausa sun ce sun samar da gasar Hikayata ne don ƙarfafawa mata marubuta gwiwa da kuma haɓaka rubutu a harshen Hausa. A bara dai shugaban sashen Hausa na BBC Malam Aliyu Tanko ya ce gasar ta kasance wata turba ga mata marubuta wurin fito da batutuwan da suka shafe su da zakulo hanyoyin matsalolin da suke fuskanta. Gwarazan gasar Hikayata na shekaru 6 da suka gabata dai su ne kamar haka. A shekarar 2016 Aisha Muhammad Sabitu, sai shekarar 2017 Maimuna Sani Idris Beli. Sai shekarar 2018 Safiya Jibril Abubakar, shekarar 2019 Safiya Ahmad, shekarar 2020 Maryam Umar, yayin da a shekarar 2021 Aisha Musa Dalil. To a yammacin yau Alhamis ne za a ji wadda za ta shiga wannan jerin a bana. A bikin na yau ne BBC Hausa za su bayyana gwarzon mawaƙin da ya lashe gasar yi wa sashen Hausa na BBC waƙar cikarsa shekaru 65 da kafawa. Wannan dai shine karo na farko da gidan ya shirya gasar mawaƙan Hausa. Wakilin mujallar Fim ya samu labarin cewa Farfesa Sa'idu Muhammad Gusau, masanin waƙar baka ta Hausa, wanda ya yi ritaya daga Jami'ar Bayero Kano a kwanan baya, shine jagoran alƙalan gasar mawaƙan. Haka kuma wani masanin waƙar baka, Farfesa Muhammad Bunza, zai gabatar da maƙala akan maudu'in waƙa a taron. Kazalika mujallar Fim ta samu labarin cewa fitacciyar mawaƙiyar nan da ke Kaduna, Khairat Abdullahi, za ta nishaɗantar da taron da waƙar da ta yi wa sashen Hausa na BBC akan cikarsa shekara 65.